Al'amari da ake ciki na ciro kin kasa bacci, kina ta magana ke kaɗai, shi yasa na ce ma na aika ma Wambai na ce zo mu same ki.
Ba zan ma yi baccin ba sai na ga Ciroma.
A'a, ki kwantar da hankalinki inna, saboda kin ga ai ba za mu zo miki da maganar wasa irin wannan ba.
Hankali na ba zai kwanta ba.
To amma dai ki yi haƙuri din, za a kawo miki shi insha Allah. Wato gari da Allah ya sa da kai muka shiga wurin inna.
Ai ba don haka ba, ni har tunanin yadda za mu shiga gaban inda mu fito, saboda ka san in aka ce shekarun nan sun ja fa sai
To ai ga wani rikici ma, Wambai.
Wanne?
Cewa wai aka mata shi da mai yammar yau fa.
Ai Allah taimake ka, ai tun da dai an riga an yi haka ai mai sauƙi ne.
Amma ai ka san halin inna.
Ai zan da an jima an ƙara kwanta mata da hankali.
To ka yi dabara, ne kam gaskiya ba zan kuma dawa gurin inna akan haka.
Ai garan ana zuwa akai akan zaka ga abin ta dan samu saukin shi.
Wannan ciro ma sai dai mu ci gaba da addu'a. Yana ba mu matsala.
Ka san yanzu babban tashin hankalin ma.
Wambai.
Magana ce ake magana a ka'idojin dokokin nan, shugabanci shine na tsatse ƙwaƙwalwa.
To ba kai kace ya haukace ba?
To yanzu kuma fa?
A'a, kai ne kace ya haukace.
Ba ya haukacin.
To ina lokacin da aka yi abin nan daurin auren yar gidan wancan Alhaji sarkin kasuwa.
Eh.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Ya kira ni gefe kamar magana arziki zai gaya mu.
Ya barkice.
Wai sai ya ce mu wai in goya masa baya ya zama sarki.
Ya billahi.
To tun daga nan ma kaga dai ban taba gaya wani ba sai yau.
Da za ka je da kanka da kafarka ka je ka ga a halin da yake ciki, ai ka san ƙwaƙwalwa babu ita ta tafi.
Shi ciro ma.
La ilaha illallah Ai na gaya ma ni abun fa ya daga mu hankali.
Muhammadu Rasulullahi. Ai inda na tsorata ana cewa iya gidan mai girma makama, na ce shikenan ta ɓaci.
Kuma jini ba ƙarya bane shi.
Kuma ka san akwai ran nan da nake gaya ma shi Turaki, nake ce musu idan maji zuwan da komowar.
Kuma idan ba su yi hankali ba irin wannan abu tsiyar tasu, wallahi tallahi ita ce za ta halaka su.
A to.
To yanzu abin da ya sa dama na ce idan mun fito wajen inna ina son ganin ka.
To wata ce kuma daban?
Eh, mun zauna mun magana da su makama dangane da magana ofishin nan dai na magatakarda.
Wai.
Kuma abin da aka saka mun yi bincike iya bakin gwargwado.
Na'am.
Ba a samu wata matsala ba, kuma muna da yaƙini in Allah so ya da shi muƙaddashin zai iya riƙe ragamar wannan ofishi kafin a ce an san kuma menene abin yi.
Na'am.
To dama kai ya rage masanar da kai domin ka ba mu umarnin a je a gudanar da wannan al'amari.
To dama Wambai, ai ka san al'amari na jama'a, ofishi mai girma irin na magatakarda ba zai yi a ce an bar shi a kulle ko da yaushe ba.
Gaskiya ne.
Ni dama abin da nake ta gani nake lissafi a kai, magatakarda har yanzu yana hannun jami'an lafiya.
An ci gaba da kula da
Dama dama ma da ike shi Sallama ya gaya min cewa ya je ya gan shi, ya dan fara magana, amma dai ba gaba ɗaya ake fahimtar ta ba.
Haka ne.
To ni ban ce kar a saka shi muƙaddashinsa a wannan ofishi ba, amma Wambai, kafin muƙaddashin magatakarda ya shiga wannan ofishi, ya kamata a je a duba, a tabbatar da an duba duk wata holama da take cikin wannan ofishi, da duk abin da ya shafi rubutu da hatimi, da duk wani abu da ya shafi kundin sirri, a tabbatar da cewa komai iya nan a inda yake.
Allah ya taimake ka. Na'am. To in Allah ya so yadda.
Ba don komai ba, saboda kar ya kasance shi wannan muƙaddashin magatakarda zargin da ake yi na can kuma ya zo ya tsallako gurinsa a lokacin da bai ci ba bai gani ba. Ka san ala kulli halin Wambai, ni ba cewa ne kar a yi ma kowa hukunci ba, amma duk wanda za a yi ma hukunci to a tabbatar da cewa shine ya laifi. Kar ya kasance kura da shan bugu, gaddi da tara daji.
A zalunci wani. Gaskiya ne.
To shine abin da nake abin. Kuma sannan maganar shi magatakarda da yake cin hannun jami'an lafiya.
Na'am.
A Wambai, A yi ƙoƙari a san halin da magatakarda yake ciki, a san yadda za a yi a ceto ransa da lafiyarsa don mu samu damar tike wannan bincike da ake na masaniyar al'amarin da ya shafi hatimin da aka buga a jikin holamar da aka kaiwa masarautar sarauniya Bilkisu a matsayin ta na sirkanmu.
Allah ya taimake ka.
Wannan magana fa Wambai fa kun yi shiru a fada ma bana jin ana.